Abin ya faɗaɗa. Shi lokacin su malam kawai cewa ake a buge kawai a kama a ɗaure mu, kuma lokacin mun zama ƙadangaren bakin tulu. A karka a kar tulu a ƙyale ka ka gyara ruwa. Ka gane ai. Mu yau baya da aka iya ana son mu ake aibanta mu. Domin in ka aibanta ta nan dolen dolen ka kuma ta nan ɓangaren baya da ka iya mun riga mun shiga cikin ka, sai dai ka yi haƙuri. Eh, sai dai ka yi haƙuri. Allah muna cewa mun gode. Batun cewa mu yi haƙuri wai ku bari an ya mutu kowa ya huta, a wallahi mutuwar mai da'awa ba hutu bace ga waɗanda yake ma da'awa. Ba hutu bace. Ba hutu bace samsam. Qul, ce ne da su ya nabi Allah, tarabbasu, kowa ya je zaman jira mana. Kuna jiran na mutu? Eh to kowa ya je jira shi ma tashi mutuwa tana nan zuwa yi. Fa inni ma'akum, lalle ni ina tare da ku, minal mutarabbisina, ina daga cikin masu jiran kuma abin da zai faru da ku. Am tamuruhumu
أم تأمرهم أحلامهم بهذا أم هم قوم طاغون؟ أم يقولون تقوله بل لا يؤمنون.
Na'am.
فلياتوا بحديث مثله إن كانوا صادقين.
Na'am.
أم خلقوا من غير شيء أم هم الخالقون؟ أم خلقوا السماوات والأرض بل لا يوقنون.
Na'am.
أم عندهم خزائن ربك أم هم المسيطرون؟
Na'am.
أم لهم سلم يستمعون فيه فليات مستمعوهم بسلطان مبين.
Na'am.
أم له البنات ولكم البنون؟ أم تسألهم أجرا فهم من مغرم مثقلون؟ أم عندهم الغيب فهم يكتبون؟
Allah ya saka da alkhairi. Malam, in za ka midiya ka dawo tsakiya kai midiya. Baba Iro da kai nake yawa. Hawa mai gatarin bugun baki. Dawo tsakiya kai midiya da kyau da kyau. In za a yi aiki a yi aiki. Yanzu kai kaga arama zai koma inda kake? Ehe, dole inda yake ne yake, kai ma ka dawo inda aikin ka yake. Eh na'am. Am ta'muruhum ahlamuhum bihadha, ko kuwa kawai mugun tunaninsu shine ahlam. Ka gane ai? Ahlam. In ka kalli ahlam kana iya ɗaukar sa mafarke mafarki, amma mafarki menene? Ai tunani ne. Kawai wani abu ne idan kana tunanin abu, abun ya shige maka a rai sai ka kwanta sai ka gan shi. Shin wai akwai wani tunani, ingantaccen tunani, akwai wani umarni, tabbataccen umarni da suke tafiya a kayansa wanda shine ke ba su wannan umarnin na cewa su saba ma dokokin Allah subhanahu wataala? Am bi ma'ana bal, a babu wani abu, kawai dai hum qaumun tagun, su ne mutane ne masu dagawa, kawai dagawa ce ta sanya, amma babu wani dalili ko babu wani dalili, babu wata hujja tabbatacciya, gamsasshiya, karɓaɓɓiya, yardajjiya, amintacciya wadda suke tafiya kanta, babu wata hujja. Duk wanda ya saki alkur'ani wallahi tallahi bai da wata hujja, domin a duniya babu wata hujja da take saman hujjar ƙur'ani. Idan aka ce ƙur'ani ya zo, dukkanin wani abin da ya zo to dole a aje shi inda ya ci karo da ƙur'ani, ko ma menene.
Gaskiya ne.
Shi alƙur'ani ai jallayi ne. Eh, a duniyar musulunci ƙur'ani jallayi ne wanda duk ya tsallaka shi to ɗan wuta ne. Ban cewa na ɗan wuta ba fa, ban kuma ce maka ɗan wuta ba fa.
Ni ban da ilimin cewa kai ɗin wuta ne ko a'a, ni ban san wani ilimi. Kawai abin da yake faɗa shine wanda duk ya tsallaka jallayin da Qur'ani ya ja to ɗan wuta ne. In ka tsallaka to wannan ruwanka. Ni dai ban faɗa ba, ban ce kai ba. Ka gane ai. Qur'ani in ya faɗa, wanda duk ya ja da abin da Qur'ani ya faɗa to ɗan wuta ne. Ban ce da kai nake ba, kawai abin da ya ce wanda ya ja ko yake ja. In kana daga cikinsu to walillahi alhamdu, sai ka yi ƙoƙari ka tuba. In ba ka daga cikin ma falillahi alhamdu, sai ka ƙara ƙoƙari kan wanda kake yi. Am yaquluna taqawwala, ko kuwa dai suna cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine taqawwalahu, shi ya ƙirƙiri Qur'ani, ya ƙage shi, ya faɗa ta karan kankin kansa. Samsam lala, domin Allah ya faɗa cewa walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadna minhu bil yamin thumma laqata'na minhu al-watin fama minkum min ahadin anhu hajizin. Bisa kaddarawa da ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai kirkiri sashin wasu zantuka, ya dan gauraya, ya dan gamaɗa, ya dan yamutsa, ya dan cakuɗa da alƙur'ani da muka bashi, kamar yadda kuke faɗa kuke ganin cewa kamar yayi, mu kuma na ta baku tabbacin cewa bai yi ba. Allah ce da bisa kaddarawa yayi hakan, la akhadna minhu bil yamini, Allah ce da mun kama shi da damar mu, thumma laqata'na minhu alwatina, sanan da mun tsinke wannan spinal cord, wannan jijiyar laka da ta haɗe jikinsa da ƙwaƙwalwarsa. Idan kuwa muka masa wannan kamun, fama minkum min ahadin anhu hajizina, babu wani ɗaya daga cikinku da ya isa ya zo ya shiga tsakaninmu da shi. To la shakka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya isar kamar yadda aka bashi, bai kirkira ba, bai ƙara ba, bal ya tafi bisa tsarin da aka ɗora shi, bisa tsarin da aka ɗora shi a kan sai ya tafi. Ku masu tunani ya zo da wani abu, a ku ne kuka zo da abubuwa wanda kuma gashi nan sun ishe ku jidali, sun ishe ku jafa'i, kuna ta rikici. Wanda duk kaga ya tafi a wata tafiya akwai abin da ya dogara da shi, ya ce daga manzan ne. Wanda kuma duk kaga ya kafirce ma waccan tafiyan, to shi ma akwai abin da ya dogara da shi, ya ce daga waye? Daga manzan ne. To ya manzan zai ce a tafi kuma ya ce kada a tafi? Kai, abin da kamar wuya a dafa kaza a yar. Ya ba zai ba, zai iya yiwa malam, zai iya yiwa, amma dai da kamar wuya. Eh, da kamar wuya a dafa kaza a yar. Eh, Allah ka iya mana da iyawarka. A ƙara nazari, a ƙara dubawa. Mu abin da muke cewa ba wai ilimin na waje ba ne, ilimin a cikin ƙur'anin ne. Me yasa ba kwa ganin sa? Saboda kyakkyawar alaƙa ku da ƙur'anin babu. Ba kyakkyawar alaƙa. Duk yadda kake tare da mutum kud da kud, amma kullum da ya faɗa ka ce ƙarya yake, kuma kullum kuna nan tare. Amma da yayi magana jira kawai kake ma ya faɗa, ce ƙarya ke, kai ku saurara ma duk in kun ji ya faɗa ma ƙarya ne zai faɗa, kuma kullum kana nan tare da shi. Ya za a zauna lafiya? Ya za a fahimci juna? To irin wannan zaman ne fa wasu ke da alƙur'ani fa. Wallahi tallahi irin wannan zaman suke da alƙur'ani, suna tare da shi amma suna ƙaryata hukunce-hukuncensa. Kai bal ma hukunce-hukuncen ma ba su sani ba. Shi yasa sai ake ganin kamar alƙur'anin, wani in ka ce masa alƙur'ani sai ga kamar duniya za ta, kamar sama za ta faɗo duka. Waya za a ce ƙur'ani? Wai ya ma za a bauta ma Allah da ƙur'ani? To in ba bauta ma Allah da ƙur'ani ba, da me za a bauta masa?
Am yaquluna taqawwalahu, ko suna ce manzo Allah sallallahu